تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 10 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, kuma shi ya zo daidai da 9 ga watan 10 miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 129 a cikin wannan littafi, da kuma za mu tashi babi na 29, الفصل 29 في الذكر عند نزول الغيث. Wato fasali na 29 wanda yake maganar zikiri ko abin da ake ambato lokacin saukar ruwa. في الصحيحين عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح بالحديبية في إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذاك كافر بي مؤمن بالكواكب. يا زو cikin sahihaini, littafin al-Imam al-Bukhari da Muslim, daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah yarda da shi, yace: salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bil Hudaybiyah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja musalla, ya yi mana sallah a Hudaybiyah, fi ithri sama'in kanat min al-layli, bayan ruwan sama da aka yi cikin dare. Falamman sarafa, yayin da annabi ya gama, aqbala ala nasi, sai ya fuskanto mutane, faqala, ya ce musu: hal tadruna madha qala rabbukum? Shin ko kun san abin da ubangijinku ya faɗa? Qalu, sai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Qala: asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Sai ya ce Allah ya ce: asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, daga cikin bayina wani ya wayi gari mumini yana mai imani da ni, wani ya wayi gari yana mai kafirce mun. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, to amma wanda ya ce an yi mana ruwan sama da falalar Allah da rahamarsa, fa zalika mu'minun bi, to wannan shine mai imani da ni, kafirun bil kawakib, shine wanda ya kafirce wa taurari. Wa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an yi mana ruwan sama da tauraro kaza da kaza, fa zaka kafirun bi mu'minun bil kawakib, to wannan shi yayi kafirce mun, shi yayi imani da taurari. Wani hadisi, kamar yadda ce, hadisi ne da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan bayani a Hudaybiya bayan an yi ruwan sama da daddare, kashe gari da asuba ya ja sahabbansa sallar asuba. Bayan an yi sallar asubahi ne ya juyo ya yi wannan jawabi, ya faɗi wannan hadisi, wanda wannan hadisi yana daga cikin al-ahadithul qudsiyya, hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito su daga Allah subhanahu wataala. Kamar da ku sani, Hadisai sun kasu biyu: akwai al-ahadithun nabawiyya, akwai al-ahadithul qudsiyya. Akwai hadisai waɗanda maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ko ayyukansa ko wasu abubuwa da aka yi a gabansa ya tabbatar. Waɗannan ana kiransu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma al-ahadithul qudsiyya, hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito su daga ubangijinsa, wato daga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ma ana kiran su hadisai saboda ba alƙur'ani ba ne. Akwai bambanci tsakaninsu da alƙur'ani, duk da kasancewar dukkaninsu maganar Allah ce, sai dai shi alƙur'ani baya tabbata sai ta hanyar ruwaya mutawatira, ta hanyar ganganku. Wannan kuma ana iya ruwaito shi ta hanyar mutum ɗaya, biyu tak, ba lalle ne sai an same shi ta hanyar mutane da yawa ba. Alƙur'ani ba wani harafi a cikin alƙur'ani da aka ruwaito ta hanyar ɗaiɗaiku, sai ta hanyar jama'a daga jama'a. Saboda haka abu ne da ya tabbata ta hanyar tawaturi. Amma shi a hadithul qudsi, al-hadithul qudsi yakan iya zuwa ta hanyar mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, wato ba lalle ne sai an ruwaito shi ta hanyar jama'a da yawa ba. Wannan ɗaya daga cikin bambance-bambancen hadisi qudsi da hadisi abin. Sannan shi alƙur'ani magana ce wacce take mu'ujiza, wato ba a iya wato gagara koyo ce, ba a iya kwaikwayonta, babu wanda ya isa ya kwaikwayi alƙur'ani ya kawo wani abu kwatankwacinsa. Amma shi hadithul qudsi akwai waɗanda suka ruwaito hadisai na qudsiya waɗanda suke na ƙarya, suna nan da yawa. Kusan ma galibin al-ahadithul qudsiya masu rauni ne, galibinsu. Waɗanda suka inganta ɗin ba su da yawa, ba na jin za su kai 200. Hadisai al-qudsiya waɗanda suka inganta ba su kai 200 ba. Saboda haka amma da yawa daga cikinsu hadisai ne wanda ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ana iya samun kire, ana iya samun kage a cikinsa, amma alqur'ani babu wanda ya sai kawo wani abu kwatankwacin alqur'ani. Wallau ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Saboda haka Allah ya riga ya yanke hukuncin cewa da mutum da aljan za su haɗa kai dukansu akan su kawo wani abu kamar alqur'ani, ba za su iya ba. Allah ya faɗi haka, kuma har gobe ba iya samun wanda suka ce sun kawo wani abu kwatankwacin alkur'ani ba. Saka shi alkur'ani ya sha bamban da wannan, shi yasa ake cewa alkur'an mu'jizun bi lafzihi, wato lafazinsa mu'jiza ne. Amma shi hadisul qudsi laysa mu'jizan bi lafzihi, ba mu'jiza ba ne ta farkar lafazinsa. Sannan shi alkur'ani ana bautawa Allah da tilawarsa, wato za ka bauta wa Allah da karanta alkur'ani. Kowane harafi idan ka karanta kana da lada, kuma wannan ladan za a linka maka shi 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Wala aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harf, walakin alif la, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Saboda shi alkur'ani bautar Allah ake da karanta shi, ko ka fahimta ko baka fahimci abin da kake karantawa ba, wannan karatun da kake yi bautar Allah kake yi, kuma kowane harafi da zaka furta guda ɗaya kana da lada 10 a kansa. To amma al-ahadithul qudsiyya ba a bauta Allah da tilawarsu. Suka zauna kawai kai ta karanta wani hadisin, hal tadruna abinan asbaha min ibadi mu'minun bi kafirun bi, ba za ka samu lada ba, saboda wannan ba alqur'ani ba ne. Saboda shi ba a tilawar sa kamar yadda ake tilawar alqur'ani ana samun lada. Wannan ma daga cikin bambance-bambancen su. Haka daga cikin bambance-bambancen su, alqur'ani da shi ake sallah. Shi za ka karanta, ka karanta Fatiha, ka karanta sura ko wasu ayoyi a cikin sallarka. Amma ba a yin sallah da hadithul qudsi, da cewa maganar Allah ce, amma ba a sallah da shi. Alqur'ani bai halatta a rawaito shi da ma'ana ba, wato a dubi ma'anar a ce bari a rawaito shi a riƙa faɗarsa da ma'ana. Dole dai in an haddace lafazin a ja, in ba a haddace lafazin ba to ba za a kawo shi da ma'ana ba. Amma shi hadithul qudsi akan iya ruwaya sabil ma'ana. Shi yasa za mu ga hadisul qudsi ya zo da lafuzza daban-daban, wanda yake nuna cewa su masu ruwayar sun saba wajen faɗar lafazin, wasu sun ruwaito shi da lafazin sa, sun ruwaito shi da ma'anarsa. Amma ba kamar yadda wasu malamai suka ce ba na cewa shi alhadithul qudsi Abin nan lafzuhu min annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'nahu min Allah. Akwai wanda suka faɗi haka cewa shi hadithul qudsi tun farko ma lafazinsa daga annabi ne, amma ma'anar daga Allah ne. A'a, ba in annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, to al'asulu shine zai hikaito maganar da Allah ya gaya masa, ba wai ma'anar kawai zai bayar ba. Akwai tasirin aqidar al-ash'ariyya a cikin ta wannan ta'arifin, saboda su a gurin su daman kalamullah kalamun nafsi ne, to ba magana ce mai sauti da harafi da lafazi ba, shi yasa za su iya yin wannan ta'arifi. Amma dai al'aslu shine annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai canza lafazin da aka yi masa wahayin ba. Amma a yadda muka ga masu ruwaya suna sassaɓawa wajen ruwaito hadisul kursi, sai muka fahimci halaccin yin ruwayarsa da ma'ana ga wanda ba su kiyaye lafazinsa ba. To wannan shine bambancin su da alqur'ani. Wannan daga cikin bambance-bambancen da aka faɗa na al-ahadithul qudsiyya da kuma al-ayatul qur'aniyya. To wannan hadisi yana daga cikin al-ahadithul qudsiyya. An yi ruwan sama da daddare lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana Hudaybiya, wannan shekara ta 6, lokacin da ya tafi zai yi umara. A Qurayshawa suka hana shi shiga ya yi umara, ya yi sansani a wani guri da ake kira Al-Hudaybiyya. Ce masa ana ce ana kiran wannan guri Al-Hudaybiyya, amma ka ce Al-Hudaybiyya بالتخفيف أو الحديبية بالتشديد، أما بتخفيف الياء الحديبية كو الحديبية duk ana faɗa. An ce li'anna bihi shajaratan hadba, akwai wata bishiya haka da ta ranƙwaho a gurin, to shi yasa ake kiransa da wannan suna al-Hudaybiyya. Wurin da yake kusa da Makka, wani ɓangaren shi ma yana cikin al-Haram, yana cikin al-Haram. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da sahabbansa a cikin wani ɓangare, kamar ya shiga cikin harami ne yayi sallah, to kamar ya shiga cikin garin Makka. To a wannan guri da aka hana su shiga sun yi sansani a nan. To Allah da ikonsa sai aka dace da dare aka yi ruwan sama. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi sallar asuba sai ya juyo ga mutane. Falamman sarafa ay in sarafa min salati aw in sarafa min makanihi, ko dai da Annabi ya gama sallah a inda yake ko kuma ya dan canza guri, to sai ya tsaya ya yi amfani da wannan munasabar ya tunatar da mutane wani abu da ya shafi aƙidarsu. A jahiliya Larabawa sukan jingina saukar ruwan sama da taurari, wato fitowar wasu taurari ko faɗuwar wasu taurari. Ce yayin da tauraro ya faɗi daga yamma ya fito daga gabas, wani ya faɗi daga yamma wani ya fito daga ta gabas, to lokacin daidai lokacin akan samu ruwan sama. Su da suke kira al'anwa. Ibn Qutayba yana da wani littafi sunan shi Kitabul Anwa. Al'anwa ya yi magana akan irin wannan taurari da irin aƙirun da Larabawa suke da danganta wa taurari. Da ka sani ilimin taurari, a ce tauraron mutum kaza ne, wani tauraron sa kaza ne, ce a yaushe aka haife ka, a wace shekara, a faɗi lokacin da ranar da daidai lokacin, to a ce ka an haife ka a daidai tauraro kaza, to kana da sa'a a rayuwarka. Ko a hararo a ce an haife ka daidai tauraro kaza ya fito, wani kuma kaza ya faɗi, akwai matsala, kana za ta gamuwa da matsala a rayuwarka. Ko a ce wannan da aka haifa a daidai fitowar wannan tauraron za a same shi mai sanyin hali ne, mai sanyin, wannan kuma da aka haife shi a lokaci kaza a same shi mai zafin zuciya. Haka dai za a yi ta hasashen abubuwa ana danganta su da taurari. Haka nan idan mutum zai yi tafiya ko zai kulla wata harka ta kasuwanci ko zai yi aure, to sai a gaya masa daidai wannan lokaci ya kamata yi, saboda a daidai lokacin tauraron sa'a ne yake bayyana. Saboda in yayi zai yi abin a sa'a. To irin waɗannan aƙidu wanda har yanzu a cikin mu akwai irinsu, akwai su a cikin mutane, ana alakanta wasu abubuwa na samu da rashi da daɗi da wahala, a alakanta su da taurari, wanda wannan kuma nau'i ne na maguzanci na jahiliya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan damar, ganin gashi an yi ruwan sama jiya da daddare, ƙasa ta jike, to wata dama ce ta kuma ya jawo hankali Zuwa ga mutane su fahimci wani abu na aƙidarsu da cewa sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma baya hana ya faɗa musu domin gudun kada irin wani aƙida aka santa a jahiliya ta ci gaba da zama a zukatan wasu. Saboda shine amfanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa, ya riƙa yi musu bayanin abin da Allah ya saukar. Allah subhanahu wata'ala ya a cikin abin nan a cikin suratul Waqi'a yana cewa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Wato kukan sanya arzikinku, wato godiyar da arzikin da Allah zai muku shine ruwan sama, shine ku riƙa ƙaryatawa. Ƙaryatawar shine ku jingina abun zuwa ga wani Allah, ku taurari, ku riƙa cewa mutirna bi nau'i kaza. Saka maimakon ku gode wa Allah da ya yi muku ruwan sama, sai ku riƙa cewa tauraro kaza ne fitowarsa ce ta sa aka samu ruwa, ko kuma faduwar tauraro kaza ne ya kawo ruwa. Kaga maimakon jingina wa Allah ni'imarsa, wanda wannan wani bari ne na godiya ga Allah, ka danganta ni'imar da kake samu daga Allah subhanahu wataala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ka ce Allah ne ya baka, sai ka jingina ma wani mahaluki ba Allah ba, wanda shi bai sanya aka yi ma ni'imar ta samu ba, amma ka jingina masa abin nan. Afara'aytumul ma'a tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Sai ba ku ga ruwan da kuke sha ba, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin ba ku ga ruwan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu min al-muzni, shin ko ku ne kuka saukar da shi daga girgize? Am nahnu al-munziluna, ko kuma mu ne masu saukarwar? A ce ku ne masu saukar da shi ko mu ne masu saukarwar? Launa sha'u ja'alnahu ujajan, da mun ga dama sai mu sanya shi ya zama na zartsi, ku kasa sha, ku kasa amfana da shi. Falaula tashkuruna, me yasa ba za ku gode ba? Godiyar shine ka yarda cewa Allah ne ya saukar da shi. Wannan Allah yana ja musu kunne saboda ya san abin da suke yi na jingina ma waninsa maimakon su gode masa. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da wannan damar na ya ribaci lokacin da ruwan ya sauka, kuma a daidai wannan lokacin aka yi masa wahayin wannan hadisin, aka yi masa wannan wahayi. Shi yasa sai ya tambaye su, hal tadruna madha qala rabbukum, shin kun san abin da ubangijinku ya faɗa? Da za su sani, su ba na musu wahayi ne, ba a musu wahayi, amma dan da ya jawo hankalinsu su saurara su ji menene Allah ya ce. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne mafi sani. Wannan ibara ana faɗar ta ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi sahabi, Annabi ya tambaye shi ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi yana tare da shi zai masa bayanin abin da ya samu ya faru. Shi ya tambaye shi bai sani ba sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a amfani da irin wannan jumla, sai dai a ce Allahu a'lam. Allahu a'lam. Ana ce Allahu wa rasuluhu a'lam idan ya zanto a zamaninsa ne lokacin da yake magana yake tambaya wane ko kun san kaza, su ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma bayan sa sallallahu alaihi wasallama ba a faɗar wannan jumla, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Wannan haka Alqur'ani a gurare daban-daban ya gaya mana cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib. Ka gaya musu ka ce ni taskokin Allah ba a hannuna suke ba, kuma ban san gaibu ba. Ka ce musu ban san gaibu ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. To duk abin da zai faɗa na gaibi shine abin da Allah ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Wanda Allah ya zaba sai ya sanar da shi. Wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Haka Allah yana zaɓo wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa sai ya sanar da shi wani abu na gaibi, shi kuma sai ya ga al'ummarsa. Amma kafin a sanar da shi, shi ma bai sani ba. Wala adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ka gaya musu ka ce ni ban sani ba me Allah zai yi da mu, me zan Allah zai yi da ku. Haka Allah subhanahu wataala ya ce annabin sai ya faɗa, ya ce bai sani ba.
Annabi a gurare da yawa an yi ta tambayarsa yana cewa la adri, la adri, cewa bai sani ba. To yana sanin abin da Allah ya sanar da shi, domin taskar gaibu ta Allah ce. Qul fa innamal ghaibu lillah, ka ce gaibi kawai na Allah ne, gaibi kadai na Allah ne. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. To shi yasa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa wahayin sa ba zai san shi ba. Haka idan wani abu ne bayan lokacinsa ya yi tambaya, to babu shakka an masa wahayi ne zai sanar da mutane, sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma bayansa to wannan abin din ya kare, wahayi ya yanki, sai ce Allahu a'lam. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai annabi ya ce qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Sai ce to ga abin da Allah ya ce, bayina daga cikin bayina akwai wanda suka ya wayi gari yana mai imani da ni, akwai wanda ya wayi gari yana mai kafirce mu. Kalmar ibadi anan tana nufin umum ne, tana nufin bauta, al'ubudiyatul amma, ba khassa ba, bauta ta kowa da kowa, ba bauta ta musamman ba. Ce tunda cewa yi gaba mu'minun bi wa kafirun bi, to kaga al'ubudiyya anan ubudiyatul umum ce, walaysa ubudiyatu tashrif, ba daidai take da fadar Allah ba. Illa ibadi laysa laka alaihim sultan, inda Allah subhanahu wataala yake cewa Iblis cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi anan ubudiyya ce khassa, yana nufin bayansa waliyansa, bayansa na musamman. Wa ibadur rahman shi yana nufin bayansa na musamman, ba kowaɗanne ba, ba duka wanda yake ya ansa sunan bawan Allah zai shiga ciki ba. Sannan amma wannan ubudiyya tana ubudiyya ce amma, kowane bawa ya shiga ciki. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, daga cikin bayina ko wanda ya wayi gari yana mai imani da ni, akwai wanda ya wayi gari yana mai kafirce mu. Tunda an yi ruwan cikin dare, to yanzu safiya ta yi, to a safiyan nan akwai wanda ya wayi gari yana mai imani, akwai wanda ya wayi gari yana mai kafirci da ni. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa amma wanda zai ce an mana ruwa bi fadlillahi da falalar Allah wa rahmatihi da rahmarsa, fa dhalika mu'minun bi, to wannan yayi wato wannan shine mai imani da ni. Kafirun bil kawakib shine mai kafircewa taurari. Wato wanda zai ce wannan ruwa da muka samu falala ce daga Allah kuma rahamarsa ce, to wannan shine yayi imani da Allah, tunda ya jingina wannan saukar ruwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala cewa shine ya samar da ruwan, kuma ya kafircewa taurari waɗanda ake jingina musu samar da ruwa ba Allah ba, to ya imani da Allah ya kafirce musu. Wanda kuma ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa da tauraro kaza da kaza, wato mun yi sa'a tauraro kaza da kaza ya ɓace ko ya faɗi ko ya fito, mun samu ruwa, to fadhalika ko fadhaka kafirun bi, wanda ya kafirce mu. Mu'minun bil kawakib, yayi imani da taurari, bai yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake kaddara samuwar ruwan sama ba a san da ya so a inda ya so. Wannan alkufur anan zai iya zama kufru tashrik, wato kafircin shirka, ma'ana ya haɗa Allah da wani, ko ya ba mu wani Allah subhanahu wata'ala, ya ba mu wani Allah subhanahu wata'ala sifar ubangiji, ya jingina aikin Allah zuwa ga wani Allah, ya jingina aikin Allah na saukar da ruwa zuwa ga tauraro. Abinda yake nuna cewa zai iya yiwa ya kasance kufru tashrik ake nufi ba kufrun ni'ima ba, akwai ruwayar da take cikin Musnad Imam Ahmad, ruwayar Muawiya al-Laythi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu an-nasu mujdabin fayanzilu Allahu alaihim rizqan min rizqihi fayusbihuna mushrikin. Qalu wa qila wa kayfa yakunu dhalika ya Rasul Allah? Qala yaquluna mutirna bi naw'i kaza wa kaza.
Annabi yake cewa mutane za su wayi gari suna kamfan ruwa, suna rashin ruwa ko ƙarancin ruwan sama, sai Allah ya saukar musu da arzikin daga arzikinsa, wato ya saukar musu daga ruwan sama. Fayusbihuna mushrikina, kaga ya nuna kenan abin da suka yi shirka ne, sai su wayi gari suna masu shirka. Sahabbai suka ce ta yaya ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce za su riƙa cewa mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa dalilin tauraro kaza da kaza. To kaga wannan ya nuna kafirun bi a nan zai iya zama yana nufin kufru shirkin au abin nan kufru shirk ko kufru tashrik, kafircin shirka. Zai iya kuma kasancewa kufrun ni'ima, yayin da ya kasance masu faɗar wannan magana ba suna nufin shi tauraron ne da kansa ya halicci ruwan ba, a'a suna nufin samuwar tauraron a lokacin shine sababin samuwar ruwan. A kasancewar ka jingina sababi zuwa ga wani abu ba shi yake nuna ka yarda cewa shi wannan abun shi ya halicci abin ba, amma kamar kana cewa a daidai lokacin ake Allah yake yin kaza, wana shishigi ne idan ba nassi ne kake da shi ba. Duk wani abin da shari'a bata sa shi sababan ba, lam yaj'alhu ash-shari'u sababan, sa shi sababi akan wannan abun shishigi ne ga Allah. Abin da aka sa shi sababi to sai ka riƙe shi a matsayin sababi, wannan babu laifi, duk da cewa kuma dole ka kudurci cewa sababiyar saba ta ce tasirinsa ba. Kamar misali an sanya ruwa da zama sababin ƙoshi kana jin ƙishi, an sanya abinci in kana jin yunwa ka ci abinci ka ƙoshi, wannan sabab ne, sabab ne. An sanya neman magani ga mara lafiya sababi ne na samun waraka, wanda duk sababi ne. An sanya aure sababi na samun hayayyafa, wannan duk asbab ne, Ubangiji ne ga dama ya sanya waɗannan asbab ɗin. Baka isa ka bijire musu ba, ka ce ba ruwanka da su, domin bijire musu alama ce ta hauka. Ka nuna cewa kai ba ruwanka da sabab ɗin, in kana jin yunwa ba ruwanka da kai sai ka nemi abinci, in kana jin kishi ba ruwanka sai ka nemi abinci, wani alama ce ta hauka. Mai hankali ba zai haka ba ai. Don mai hankali in ya nemi, ko dabba tana jin yunwa abinci take nema. To bijirewa asbab wani hauka ne. Sanya asbab kuma su zama su ne mutum zai ba su tasiri cewa ai ba dan su ba da abin da yake so bai samu ba, su ne suke masa abin. To wannan kuma shirka ce, shirka ce. Wancan naqsun ne fil amal, wannan naqsun ne fil tauhid. Hada naqsun fil aql wa hada naqsun fil tauhid. To gara na farko ko gara mahaukacin. To akwai al-asbabul kauniyya, akwai al-asbabul shar'iyya. Asbabul kauniyya su ne irin waɗannan wanda Allah ya yi halitta, ya gudanar da halittarsa akan wannan tsarin, su ne ake cewa al-asbabul kauniyya. Akwai al-asbabul shar'iyya, akwai sababba kuma na shari'a. Ubangiji ya ce in kana son aljanna to kai aiki kaza da kaza da kaza. Wannan sabab ne na shiga aljanna, ba farashin aljanna kai biya ba, ba sayan aljanna kai ba. Warkhul jannata ma kuntum ta'malun, bima kuntum ba'u sababiyya ce, ba ba'ul iwad ba, ba ba'ul muqabala ba, ba dan kai abin da ka sayi aljanna da shi ba, a'a kai dai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya maka falala a sababinsa ya saka aljanna. Saboda haka akwai al-asbabu shar'iyya, akwai al-asbabul kauniyya. To duk abin da Allah bai sanya shi sabab na wani abu ba, in ka zo kai ka mai da shi sabab na wannan abin, to kai wa Allah shishigi. Ko da baka jingina wa wannan abin halittar aikin ba, amma sa shi sabab, to wani abu ne wanda ina ka samu wannan, ina aka ce in an yi sata a kewaye alkur'ani za a gano barawo. Akwai inda tun alkur'ani wani abu ne wanda yake maganar Allah ce, ya shi a gano abu da yana buƙatar shi mai alkur'anin ya sanya shi sabab ne na wannan. In bai sanya shi sabab na wannan ba, kai haka waye saka ta a kewaye alkur'ani za a samu abin nan, in ana abin nan gari, in ana shiga ana sata su kewaye alkur'ani a garin sai a daina shiga. Inda haka ne duk da mun ba da duk ba mun kewaye ko ina ba, kowa sai kewaye gidansa.
Da tuni kowa ya kewaye gidansa ya huta da abin. To wannan shishigi ne, duk abin da bai zama sabab ba a shari'ance. Yanzu addu'a sabab ce, shi Allah ya sanya ta sabab ne na ka samu biyan bukatarka yayin da kake cikin wata damuwa, ka roki Allah ya yaye maka. Ya Ubangiji ne ce ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda Ubangiji shi ya umarce ka da kai wannan, saboda shi ya yarda wannan ya zama sababi na biya maka bukatarka. Saboda in kai wannan baka yi shigi ba, amma abinda Ubangiji bai sanya maka shi sabab ba. Yanzu mun zo mu maganar al-istisqa, neman shayarwa ko neman ruwa. Mun faɗi hanyoyin da shari'a suka zo da shi, hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza, don mu yi bayani. To sai wani ya ƙirƙiro kuma wata hanyar daban wadda ba ta cikin waɗannan da shari'a ta zo da ita, kamar a ce a haɗu a sauke Alƙur'ani, duk cikin inda aka babu inda a haɗu a sauke a shafa, inda aka ce babu inda aka ce sabab ɗin samun ruwa hanyar sauke a shafa, inda can aka yi ta istighfari, a haɗu a yi istighfari, wannan sabab ne shari'i. Shari'a ta zo, faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa ilaykum. Shari'a ta zo da wannan, amma don a yi ta karanta a shafa ko da la'ilu, babu inda shari'a ta ce a yi a shafa. Ba istighfari bace, da la'ilu ba istighfari bane ko? So duk abin da shari'a bata sa shi sabab ba, to ka jingina sababiya zuwa gare shi haka kawai, to kai shishigi, kai wa shari'a shishigi. To wani ba kawai shi zai, wani zai dubi ai to ai salatin annabi ne, ai alqur'ani ne. Abinda aka ce shine ku yi istighfari ko ku yi sallah ko ku yi addu'a, Allah ka ba mu ruwa da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da waɗannan, amma yayi wannan. To duk abinda ba a sanya shi sabab ba a shar'ance, to ɗora shi sababi ne. To in mutum ya ce shi a wurinsa ba wai yana cewa taurarin ne suke ruwan saman ba, amma dai lokacin da suka samu, lokacin kuma ruwan sama yake samuwa, to kaga kamar ya sa su sababi ne na Allah ya ruwa a daidai lokacin, wanda kuma shi Ubangiji bai sanya su haka, bai sanya ruwansa ba haka, bai sanya shi a abin da ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suke tsawatarwa, kamar wanda zai riƙa cewa hadarin gabas, hadarin kudu yana ruwa, hadarin arewa baya yi, hadarin kaza ce. To shi ma in ba shari'a ce ta ce hadarin kaza baya yi ba, hadarin kawai haka kawai bi tajriba ka ce ka gwada ka gani, Ubangiji yana iya abin nan. Akwai hadisi mursal, mu abin nan, hadisi min balaghiyati Malik, idza ansha'at bahariyatun thumma tasha'amat fatilka aynun ghudayqa. Hadisi ne wanda ba shi da asali. So in ta taso daga ruwa, wato hadarin ya taso daga nahiyar inda ruwa yake, shine idza ansha'at bahariya thumma tasha'amat ay ittajahat nahwa ash-sham, tayi wajen arewa, fatilka aynun ghudayqa. To wannan hadari ne, wato ruwa ne da zai zama mai kwarara, mai zuba sosai. To wannan hadisin bai tabbata ba. Da ya tabbata sai mu ce to duk wanda ya taso daga ɓangaren kudu, hadarin da ya taso daga kudu ya arewa, to zai zubar da ruwa da yawa, inda ya inganta. To amma tunda bai inganta ba, ja'aluhu sababan hadha laysa jaiz. Shi yasa mutumin da zai ce mutirna bi nau'i kaza, yana nufin li waqti nau'i kaza, ya zama yana nufin li waqtihi, wato daidai lokacin faduwar tauraro kaza Allah ya sauka mana ruwa. To shi ma wannan ko baka ce yayi shirka ba, to yayi abin da bai dace ba, kamar da Imam Shafi'i a cikin littafinsa Al'um ya ambata. To in ana ganin kamar shi watan ne yake sa a samu ruwa, shi ma akwai matsala. Sai watan August din ya zo a rasa ruwan. Sau nawa ana yin August din kuma ruwan a samu matsala? Me ya haɗa shi da August? Na'am. Daga cikin dalilan da suke nuna ko kafirun bi yana iya zamantowa kufru ni'ma, akwai hadisin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alam tarau ila ma qala rabbukum qala ma an'amtu ala ibadi min ni'matin illa asbaha fariqun minhum biha kafirin yaquluna al-kawakib wa bil kawakib. Abu Huraira ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shin ba ku ga abin da Ubangijinku ya faɗa ba?
Yana cewa ma an'amtu ala ibadi min ni'matin, ban yi wa bayina wata ni'ima ba face wasu ƙungiya daga cikinsu sun wayi gari suna masu kafircewa, suna cewa taurari da taurari. To kaga anan al-kufru anan a wannan ruwayar yana nufin kufrun ni'ima, tunda yace ma an'amtu ala ibadi, ban yi wata ni'ima ga bayina ba. Ita kufrun ni'ima, abinda ake nufi da kufrun ni'ima shine butulcewa ni'imar Allah. Yayin da Allah ya wa bayansa ni'ima, maimakon su gode masa akan cewa shine ya musu wannan ni'ima, sai su tafi su jingina wannan ni'ima zuwa ga waninsa, suna masa, suna wato jingina ita wannan ni'ima gare shi. Hakanan akwai hadisin Anas wanda shi ma Imam Muslim ya ruwaito, shi ma yana nuna kufrun ni'ima din, inda yake cewa annabi yake cewa asbaha minan nasi shakirun wa minhum kafirun, asbaha minan nasi shakirun wa minhum kafirun. An wayi gari daga cikin mutane akwai mai godiya, daga cikinsu kuma akwai mai butulcewa. Tunda al-kafir anan yana yuqabilu shakir, shine kufru abin kufranun ni'ima, butulcewa ni'imar Allah. قالوا هذه رحمة الله، وقال بعضهم لقد صدق نوء كذا وكذا. قال فنزلت هذه الآية فلا أقسم بمواقع النجوم حتى بلغ وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أكي روا wasu su ce wannan rahamar Allah ce, wannan rahamar Allah ce, wasu kuma sai su ce tauraro kaza ya yi gaskiya, wato abinda ya nuna ya faru. Sai wannan ayar ta sauka, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafaɗar taurari, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Da har a ciki can ƙarshen ayar kayoyin Allah ce wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, kuna maimakon wato ku yi godiya bisa ga arzikin da aka ba ku sai kuke ƙaryatawa. Maimakon godiya ga Allah sai kuke yin wato sai kuke ƙaryata Allah subhanahu wata'ala, kuke jingina masa, kuke jingina wa taurari wani abu wanda ba aikin su ba. Saboda haka wannan hadisin shi ma ya nuna kufranun ni'ima. Haka nan akwai shi a cikin wannan hadisi akwai riwayar Sufyan ibn Uyayna, wanda ita ma shi ma hadisin Khalid ibn, wannan hadisi na Zaid ibn Khalid al-Juhani, yake cewa an yi wa mutane ruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake cewa alam tasma'u madha qala rabbukum qala ma an'amtu ala ibadi min ni'matin illa asbaha ta'ifatun minhum biha kafirin yaquluna mutirna bi naw'i kaza wa kaza fa amma man amana bi wa hamidani ala suqyaya فذاك الذي آمن بي وكفر بالكواكب ومن قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذاك الذي كفر بي وآمن بالكوكب. Wannan yana cikin Sunanin Nasa'i da Mustakhraj na Abi Awana da Musnad na Al-Humaidi da wasunsu. Ruwayar shi Zaid ibn Khalid Al-Juhani yake cewa an yi ruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce shin ba ku ji abinda ubangijinku ya faɗa ba? Yana cewa ma an'amtu ala ibadi min ni'ma, babu wata ni'imar da zan yi wa bayina face an waye gari wata ƙungiya daga cikinsu suna kafircewa, suna cewa an yi mana ruwa da tauraro kaza da kaza. Ce wanda ya yi imani da ni, in ji Allah, wa hamidani, ya gode mun a bisa shayarwa da na yi masa, to wannan shine ya imani da ni ya kafircewa taurari. Wanda kuma ya ce an yi mana ruwa da tauraro kaza da kaza, to wannan shine ya kafirce mai imani da tauraro. Kaga anan ma yana nufin al-kufranu huna kufrun ni'ima. Saboda kowanne zai iya ɗauka, hadisin zai iya ɗaukan kowanne, zai iya ɗaukan kufrun ni'ima, zai iya ɗaukan kuma kufrut tashrik. Yayin da mutum yake ganin tauraron shine mai halittar abin, to kaga wannan kafirci ne na shirka. Yayin da mutum zai ga cewa halittar ruwan na Allah ne amma a dalilin wannan tauraron ya samu, to wannan shine kufrun ni'ima. Wannan shine kufrun ni'ima. Zaka kafirun anan zai iya ɗaukan Kamar yadda maɗarsa da ya ce qala asbaha fa amma man qala, man qala, kalmat qala anan ba tana nufin sai wanda ya furta da baki. Akwai wanda ba zai ce komai ba amma a zuciyarsa ya ƙudurce. To ai kaga ba kawai ana nufin maganar baki ba, hatta qaulul qalb, hatta mutum ya ƙudurce a zuciya, dakhala fi lafzi qala. Qala huna a'ammu min qawlun bil lisan ta qawlun bil qalb wa huwa al-i'tiqad. Saboda ko wanda ya shiru amma a zuciyarsa yana faɗar haka. Kamar yanzu ai ba kowa ne idan ya ga ruwa zai ce mutsirna bi fadlillahi wa rahmatihi din, ba kowa zai faɗa haka ba. Amma duk mumini ya na kudirce cewa falalar Allah ce da rahamarsa. To wannan shine mu'minun billah, ko da bai furta da baki ba, mu'minun ne billah. To haka nan wanda zai kudirce cewa samuwar wannan abun shine ya kawo ruwan sama, to shi kuma wannan shine abin nan. وقد قيل إن الدعاء عند نزول الغيث مستجاب. An kuma ce yin addu'a lokacin saukar ruwa a mustajab, ana karɓarsa, wato lokacin saukar ruwa lokacin karɓar addu'a ne. Akwai hadisai da suka zo da yawa a wannan babi, wasu suna da rauni, wasu rauninsu sosai. Amma daga ce akwai hadisin Ibn Majah wanda Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana shi. Cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi lokutan karɓar addu'a, ya ce wa inda nuzulil matar, da lokacin saukar ruwa. Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana shi saboda shawahid ɗinsa suna da yawa za su nuna cewa yana da asali. So yana daga cikin lokutan karɓar addu'a lokacin da ruwan sama yake sauka. Na da kyau mutum da yake da wata buƙata a daidai lokacin ya daga hannu ya yi addu'a. وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال صيبا نافعا. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga ruwan sama, wato idan ruwan sama ya sauka, sai ya ce sayyiban, ay Allahumma ij'alhu sayyiban nafi'an, ya Allah ka sanya shi ya zama ruwa ne mamako mai amfani, ko ya zama ruwa ne mai amfani, ka sanya shi ya zama ruwa ne mai amfani. Wannan don ya ainihin fitar da ruwan da yake ruwa ne amma ba da mai amfani ba, ruwan da zai sabbaba rushe-rushen gidaje ko ya sabbaba nutsewa ko ambaliya ko wani abu irin wannan. Kaga ruwa ne amma kuma wanda za a cutu da shi. To sai ke roƙon Allah a daidai lokacin ya sanya ruwan da ya zama ruwa ne mai amfani wanda zai raya ƙasa, ya raya bayan Allah, ya sa a samu alheri ta hanyarsa. To wannan yana daga cikin abin da shi ma mai wanda aka yi ruwan sama ya ga ruwan sama yana daga cikin abin da annabi ya nuna ana faɗa, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Mutum ya sa Allah ka sanya shi ruwa ne mai amfani, ruwa ne mai amfani. Wa fi sahih Muslim an Anas radiyallahu anhu qala asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam matar. To a cikin Sahih Muslim daga Anas, Allah ya kara masa yarda, qala yace asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam matar, ruwa ya same mu, wato ruwan sama ya same mu muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hasara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thawbahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kware tufarsa, hatta asabahu min al-matar, har wannan ruwan sama ya same shi. Fa qulna, sai muka ce ya rasulullahi lima sana'ta hadha, ya ma'aikin Allah dan me kai haka? Qala li annahu hadithu ahdin bi rabbih, sai ya ce dan bai daɗe da baro ubangijinsa ba. Wani hadisi sahihi ne, yana cikin Muslim kamar yadda ya faɗa, hadisin Anas ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa suna tare, sai ruwan sama ya sauka, sai su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga jikinsa, ya daga abin nan, ya mayafinsa, ruwan saman yana sauka jikinsa, yana zuba a kansa, yana zuba a jikinsa. To su fahimci me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ba, sai suke tambaye shi me yasa ya bari ruwa ya jika shi. To da ka'ida sayan da ruwan sama ya zo, Kowa ƙoƙari yake ya fake, ba zai bari ya dake shi ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tari ruwan har ya zuba, ya taba jikinsa, kuma aka ga da gayyaye, ba wani abu ne da ya same shi ba bisa zaɓin shi ba. Akwai abin da zai samu mutum ittifaqan, amma wannan qasdan shi ya nufi abin, har ma aka ya ɗage rigarsa, ya ɗage abin da mayafinsa, aga ruwan ya taɓa shi. Sabai suka tambaya me yasa ya haka, shine yake gaya musu li'annahu hadithu ahdin bi rabbih, saboda bai daɗe da rabuwa da ubangijinsa ba. Abinda ake nufi da bai daɗe da rabuwa da ubangijinsa ba, ana nufin ba a daɗe da halittarsa ba. Ana nufin ba a daɗe da halittarsa ba ya sauka, tun da lokacin da ya sauka lokacin Allah ya halicce shi. Saboda bai gamu da wani abu da ya gurɓata shi ba, yana cike da albarkarsa. Shi ne Turi Bishti, wani malami Turi Bishti a cikin littafinsa Al-Muyassar fi sharhi Masabih Sunna yake cewa arada annahu qaribu ahadin bil fitra, wato yana bai daɗe da samu wato rabuwa da halittar da aka yi masa ta asali ba. Wa annahu huwa al-ma'ul mubarak, kuma ruwa ne mai albarka, alladhi anzalahu min al-muzni sa'ata idhin falam tamassahu al-aidi al-khati'a. Allah ya saukar da shi daga girgije daidai lokacin, saboda babu wani hannu na wani mai laifi da ya taba shi, bai shiga hannun kowa ba, bai shiga daga sama kawai yayi ƙasa. Saboda cike yake da tsarki, cike yake da albarka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare shi, ce falam tukaddirhu mulaqati al-ardi mulaqati ardin ubida alaiha ghayrullah, ce bai lalace ba wato ta hanyar haɗuwa da ƙasar da aka bauta ma wani Allah akanta, ƙasar da aka yi bautar wani Allah akan to bai ma sauka akanta ba. Saboda yana sama ka tare shi da albarkar sa, wani abu na saban Allah bai gaure da shi ba. Saboda haka wani albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema. Wannan shine ake kira at-tamattur. At-tamattur shine mutum ya nufi jikewa da ruwan sama da kansa, an yaqsuda an yata'arrada lil matar, shine at-tamattur. Imam Shafi'i yana cewa mustahabbi ne fi awwali matratin tanzilu min as-sama'i fi as-sana. Imam Shafi'i ce mustahabbi ne ruwan farko da za a yi a shekara, damanar ruwan farko a damana, ka tare shi ya jiƙa ka. Ibn Rajab cikin abin nan ɗinsa cikin Fathul Bari yake cewa hadisin Anas na da za mu karanta shi a babi na gaba, wanda Annabi yana huɗu ba, wani ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi halakatil amwal wa inqata'atis subul wa ja'a al iyal ila akhirih. Ce wannan hadisi yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jike da wannan ruwan har ya riƙa gangarowa a gemunsa, hatta tahadara ala lihiyatihi, ya riƙa gangarowa a gemunsa. Ce wannan yana ba ruwan farko ba ne, ana kamar damana ce ta ɗan abin nan, ta ɗan yi tsarko, amma Annabi ya tsaya ruwan ya jiƙa shi, ba a gudu an fake ba, duk da cewa a sallar Juma'a ce, kuma an san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba rufi ne gare shi ba wanda zai tsare mutane daga ruwa. Lokacin Sayyidina Umar aka yi masa wannan rufin wanda har ba za a jike ba, amma lokacin manzon Allah da lokacin Sayyidina Abubakar haka yake, in ana ruwa haka sahabbai suke haƙura, ruwa ya ƙare kansu a yi sallah a cikin tabo abin nan. Tun da dama ba shimfiɗa gare shi ba, kafet bari a ce kafet da abin nan, a haka suke yin da zafin rana abin nan. To shine sai na Umar lokacin sa ya ce a yi masa, ya sa mai rufin cewa kai yadda ruwa ba zai kuma rana ba za ta abin nan ba, ba ta kona damu mutane ba. Sauraka kawai udul jarid ne, kamar abin ɗin itacen dabino ne aka giggita a sama kawai shi kenan. Hakan ana ruwa zai jike. Sauraka jikewar Annabi a lokacin ta sha bamban da wannan. Wannan ya tare abin ne da kansa, har ma aka ga yana daga Mayafinsa don ruwan ya jiƙa shi, kaga jikawar da shi ya buƙace ta. Sabanin yana ruwa yana sama, domin lokaci yana kan mimbar yana huɗuba, yana yin addu'ar, ana sai ke cewa bai gama rufe bakinsa ba muka ga sama ta haɗi, hadari ya taso gandan gadan sai ruwa. Kaga irin wannan ba za a ce jikewarsa ba, jikewa ce ta irin wannan da muke magana, ba ta mattar ba. Duk da cewa shi abin yana cewa wannan dai ya nuna ba farko ruwan farko ba ne. To amma shi kansa hadisin Anas a nan na cikin Sahih Muslim, shi kansa baya nuna cewa ruwan farko ne, ba abin da ya nuna cewa ruwan nan na farko ne. Da haka kayyade wadda Imam Shafi'i yayi da cewa ruwan farko a shekara baya da wani dalili. Kowane ma irin ruwa inda na sama ne to ka tare shi, kuma ba sau ɗaya ba in kana iyawa, in dai ka san ba zai sa ka mura ba, kasancewa ba za ka matsu ba. Ibnu Abi Dunya, Abubakar Ibnu Abi Dunya yana littafi Kitabul Matar wal Ra'd wal Barq, Ibnu Abi Dunya. To a ciki ya ruwaito daga Abu Sa'id yake cewa ya raga Aba Hakim, wanda daga cikin tabi'ai, ya kasance idza kanat awwala matarin tajarrat, dan ya ga farkon ruwa, farkon zuwan saukar ruwa, sai ya cire kayan jikinsa. Sai yake cewa inna Aliyyar radiyallahu anhu kana yaf'aluhu wa yaqulu innahu hadithu ahadin bil arsh. Yake cewa sayyidina Ali yana haka kuma yana cewa bai daɗe da baro al'arshi ba. Cewa bai daɗe baro al'arshi ba kamar yana nuna cewa ruwa daga al'arshi yake. Akwai wani hadisi yake nuna kamar daga bayan al'arshi akwai wani teku, daga nan ruwa yake sauka. Wannan yana da rauni, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya nuna ruwan da yake sauka daga girgije ne, girgije kuma was-sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard. Saboda ba bai je can sama, al'arsh shine akhir, shine saman ƙarshe wanda ƙarshe babu komai kuma a saman sa. To in ka ce ruwa daga al'arshi yake, kaga ba zai zama bayna sama'i wal ard ba. Alqur'ani kuma ya nuna mana ruwan da yake saukowa yana saukar da shi ne daga girgijen da yake al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ard. Saboda wancan magana tana da rauni, amma dai abin da za mu fahimta a ciki shine at-tamattur din, shine zuwa ya tari ruwan sama din ya jika shi. Hakanan Ibnu Abi Dunya ya fitar daga Abdullahi dan Abbas cewa shi ma inji Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa na ga Abdullahi dan Abbas ya tamattaru, ra'aytu Abdullahi ibn Abbas ya tamattar, ma'ana yana tarar ruwa dan ya jika shi lokacin da yake sauka. Har ma yana cewa ya Ikrima, Abdullahi dan Abbas ya riƙa cewa ya Ikrima, yana kira almajirinsa, akhrijir rihla, akhrij kaza, akhrij kaza, hina hatta yusibahu alma. Ce ya Ikrima, fitar mana da sirdin nan, fitar mana da kaza, wato fitar da wasu abubuwa da suke amfani da su har ruwan saman ya taba su, wato dan su samu albarka. So abin kama da ƙasar ruwan sama, wato ba zai ruwa ba lalata shi, sai ka ce a fitar min da motar nan daga gareji, fitar min da babur ɗin nan, a fitar da keke, kan mai keke ce mun hatta yusibahu al-matar, saboda shi ma albarkar ruwan saman ta shafe shi. To haka Abdullahi dan Abbas yake, sai ya sa almajirinsa Ikrima maulansa a fitar da kaza, a fitar da har sirdin doki, shi a fitar da shi hatta yusibahu al-matar. Kuma haka nan Ibn Rajab ya kawo cewa kana Usman ibn Affan ya tamattar, shi ma sayyidina Usman yana yi, tunda dai manzo Allah yayi kuma ai kowa ma sai yi. Saboda haka duk mun bi ko a kaɗan ka jike kuma in ce ka jike duka, ya ba ce ka jike duka ba. Almuhim dai dan sai ya same ka, ba wai ana ce ka jike jagab ba. A samu wasu suna zaunar da yaransu kuma suna kamuwa a ce a Imam al-Bukhari ma ya ce da alka fitar da yara. Ya ce ba. Dan yayyafin dai haka ya dan same ka, dan yayyafin da yadda ba za a ba kuma za a tare shi yadda za a ba kwaro ba. Za mu tsaya anan, abin da muka faɗa ne daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.